Ya raba kaya garin Dambuwa. Lokacin da ya fara rabon kaya, ce ma in ka shigo garin Dambuwa sai ka aza kasuwa ce ka shigo, saboda ko ina gani haka ana hidda kaya, ana ta hidda kaya, ana ta hidda kaya. Mai girma gwamna shi ya kasance yana ziyartar gidan marayu, yana ziyartar mara lahiya, yana ziyartar asibitoci, yana gwargwado, yana ziyarar bazata ga ma'aikatan ne.
An yabawa Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto akan ƙoƙarin da yake yi ganin an samu ci gaba a jihar Sokoto. Wannan kuna zuwa biyo bayan isar da saƙon barka da shan ruwa da Honorable Aminu Baraya Dambuwa ya yi, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni. Ɗaya daga cikin yaren Sanata Ibrahim Abdullahi Ɗan Baba Dambuwa, jagoran siyasar arewacin Najeriya. Nuhu Abubakar Dambuwa sunana. Tare da Samira Ɗahiru Esfawa Shuni muke farin cikin kasancewa da ku a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo na YouTube channel, Facebook da kuma sauran kafafen sada zumunta.
Jama'a barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa tare da Samira Ɗahiru Shuni a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo. Ga yadda tattaunawa mu da shi ta kasance.
Sunana Aminu Muhammad Dambuwa, wanda an kai sani da suna Aminu Tela Dambuwa, wasu na cewa Aminu Abubakar Baraya. To alhamdulillahi, ina farin ciki da Allah ya nuna mana wannan wata da muke cikin, watan Ramadan. Cikin yawa Allah ya albarkace mu da samun rayuwa amma kawo cikin wannan watan. To alhamdulillah, wanda ya tsinci kai na cikin wannan watan na Ramadan ga shekara, to sai ya ƙara gode ma Allah. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Ina fatan Allah Ubangiji ya nuna mana baɗin baɗin baɗaɗa. Allah ya gwada mana yadda mun ka fara shi lahiya, ya gwada mana mun ƙare shi lahiya. Al'amari na jama'a na barka da shan ruwa, gaskiya alhamdulillah, muna da jama'a kala kala, muna da malamai, muna da 'yan siyasa, muna da 'yan kasuwa. To alhamdulillah, ina miƙa gaisuwa ta barka da shan ruwa ga mai alfarma sarkin musulmi da kuma dukkanin 'yan majalisa ta baki ɗaya. Sannan ina miƙa saƙon barka da shan ruwa ta ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, jagoran jihar Sokoto. Sannan kuma ina miƙa saƙon barka da shan ruwa ɗina ga mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da irin jajircewar da yake da ita ga harkokin al'amuran jama'a, yana iya ƙoƙarin shi kan al'umma. Sai jigo na, ubana, jagoran siyasa ta, wanda a halin yanzu ba da kamata gidan siyasa a faɗin Najeriya, shine Sanata Ibrahim Abdullahi Ɗan Baba Dambuwa. Shi ya jagora na, shi ya mabuɗi na, shi ya fitilata da ya haskaka siyasa ta, wadda kuma ina alfahari da shi. To ina mishi barka da shan ruwa da shi da dukkanin iyalai na baki ɗaya. Da kuma mai girma kantoman ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni, Alhaji Murtala Abubakar Dambuwa, Ciroman Dambuwa na biyu. Sai Honorable Sarajo Bayo, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni a ƙarƙashin jam'iyyar APC, shi ma ina mishi barka da shan ruwa. Da yake al'amarin da yawa, ji Hausa sun ce mutuwa ta faɗa kasuwa, gwargwado mutane na suna da yawa. Ina kuma miƙa ga saƙon barka da shan ruwa ta ga Honorable Alhaji Ɗahiru Malamin Asfawa, Sarkin Fawan Shuni, ina mishi saƙon barka da shan ruwa. Sai sakataren ƙaramar hukumar mulkin Gada, Honorable Alhaji Aliyu Abdullahi Dambuwa, a wato Aliyu Tola Dambuwa kenan, ina miƙa saƙon barka da shan ruwa na zuwa gare shi, da fatan Allah ya nuna mana wannan ƙarshen ƙarshen wannan watan lafiya, da nuna mana farkon shi, Allah ya nuna mana ƙarshen shi lafiya.
Me za ka ce game da rabon kayan da Sanata Ɗan Baba Dambuwa ya muku?
Ita godiya ban san ya wadda ya kamata yi mishi ba, saboda Sanata Ɗan Baba Dambuwa, kamar yadda nace, shi a jagora na uba ga harkar siyasa, babu kamar Ɗan Baba Dambuwa gaskiya. In dai an ka ce a yi taimako gidan siyasa, to ni dai nan yanki na, ban ce yankin wani ba, amma dai gwani na shi a Ɗan Baba Dambuwa. Ya raba ya ba kowa gwargwadon zarafi, gwargwado kayan da ya raba, ya raba ya ba kowa lungu da saƙo, ya ba 'yan siyasa, ya ba talakawa, ya ba marayu.
Daɗin da ƙari ya ba sarakuna, ya ba ƙananan hakimai gwargwadon zarafi. Alhamdulillah, ya raba kaya garin Dambuwa. Lokacin da ya fara rabon kaya, ce ma in ka shigo garin Dambuwa sai ka aza kasuwa ce ka shigo, saboda ko ina gana haka ana hidda kaya, ana ta hidda kaya, ana ta hidda kaya. To alhamdulillah, gaskiya rabon kayan da ya yi, to in mun ka samu jagororin siyasa iri ne, aƙalla duk zone a samu mutum uku, to insha Allah talakawa sun warke, ba su da wata matsala, ba su da haufi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara mana jagorori iri ne.
Wani irin albishir za ka yi wa al'umma ga mulkin ku?
Masha Allah, shi al'amari na mulkin, an yi siyasa, an yi zaɓe, an ci zaɓe, yanzu mulki ake yi. To kuma mulkin a hankali a hankali yana tahiya gwargwadon zarafi, kuma alhamdulillahi yadda mai girma gwamna ya ɗauko salon tahiyar mulki ne, to alhamdulillah, domin yana iya cewa shekara 10 da sun ka wuce, abubuwan da ya aikata yanzu shekara 10 da sun ka wuce rabin mu da aikata su. Abin da ya sa na ce ko shekara 10 da sun ka wuce, mai girma gwamna shi ya kasance yana ziyartar gidan marayu, yana ziyartar mara lahiya, yana ziyartar asibitoci, yana gwargwado, yana ziyarar bazata ga ma'aikatan ne. Hasali ma bana da Allah ya nuna mana wata azumin Ramadana ya kama, hidda Ramadan feeding, duk inda zai tafi zai tafi. Ba tun sadda an ka fara azumi mai girma gwamna bai taɓa shan ruwa gida ne ba. Yau bai gasanta, gobe yana gasanta, jibi yana gasanta, haka yake. Ya ci abinci tare da almajirai, ya ci abinci tare da marayu. To alhamdulillah, gwargwado mai girma gwamna yana ayyuka a hankali, kuma babu wani saɓani daga ciki. In dai an yi hankuri, to alhamdulillah za a samu gwargwado, za a samu roman demokradiyya da irin abin da ya dace, saboda gwargwado yana ayyuka da ya kamata a hankali a hankali. To alhamdulillah, ita ƙungiyar matan ƙungiya ce ta 'yan kasuwa mai suna Market Traders Association of Nigeria, shi a sunanta. Kuma cikin yawan Allah ya sani nake jagorantar ta a nan Dange Shuni, ni a ciyaman ɗinta. Ina da cabinet ina mutum kusan 28 waɗanda muka gudanar da mulkin tare da su. To alhamdulillahi, muna nan muna wayar da kan 'yan kasuwa, mu matasa da ƙanana da matsakaita, gwargwado kowa muna wayar da kanshi, saboda akwai wani jan aiki da gwamnatin tarayya ta aza muna na capturing ɗin data ta 'yan kasuwa da masu sana'o'i haka, wanda shi muke a halin yanzu. An fara other local government, insha Allah mu nan da dai bayan sallah Dange Shuni za a zo a yi. Daga ciki wannan capturing da ake yi shi zai ba da damar mutum ya kasance na farko ya zama ɗan ƙungiya, na biyu ya ci gajiyar ƙungiya, na uku kuma ya mori roman da gwamnatin tarayya take basuwa na tallafi da bashi da inshorar lafiya da inshora, kuma ko da wata hasara ta same ka a shagonka, saboda a masana'antarka, saboda duk wanda an kai capturing za a mishi ID card a bashi ta inshora. Duk ibtila'in da ya same ka za ka yi ƙoƙari kai reporting ga chairman local government ɗinka, shi kuma zai ƙoƙari ya reporting ga state, su ɗauka matakin ƙasa. Insha Allahu da ba da daɗewa ba za a waiwayo ka a baka tallafi rabin abin da ka yi hasara daga cikin sana'a. To saboda ita ƙungiyar matan ta samu kahuwa ne tun shekarun baya, shekara aƙalla tana da shekara kusan 5 haka aƙalla. To da Allah ya nuna mana canjin gwamnati, wannan gwamnati ta jawo ta, ta ce to ta haɗa ta da ƙungiyar da ma'aikatar Federal Inland Revenue, su za su rinka ansa haraji na gwamnatin tarayya. Za a kasa harajin da duk ƙungiyar sun ka ansa za su kai ma Federal Inland Revenue. Ita kuma Federal Inland Revenue ita ta tanadi yadda za ta yi da shi bisa ga yarjejeniyar gwamnatin tarayya. Daga cikin wani alheri da a cikin ƙungiyar matan akwai samar da ayyuka ga matasa, akwai koyar da sana'o'i ga mata, akwai tallafa ma gajiyayyu, akwai ziyarce-ziyarce da take yi na mara lahiya da irin Dubiya ta mara lahiya da gaisuwa da zuwa gidan yari wurin tallafa ma waɗanda a cikin wani hali da ƙoƙarin belin wasu da ƙila wani wata ƙaddara ta kasance da su, abin nan ba halin su ba ne, wata ƙaddara ce ta kasance da su. To kuma ƙungiyar matan tana shiga ta yi ruwa da tsaki daga ta taimaka ta tsamo mutum cikin wannan halin daga can gidan gyara hali. Shi al'amari na jagorancin mulki, idan an ka ce ga gwamna yana mulki, to dole ne sai talakawan shi sun bashi goyon baya, dole sai 'yan siyasa sun bashi goyon baya, sannan dole kwamishinoni ne da sauran kabinet ne za su sai sun bashi goyon baya, domin ta wannan hanyar zai samun dama wadda zai kasancewa ya yi aiki wanda ya dace tsakani ne da Allah, tsakani ne da mutane. 'Yan kasuwa dole sai sun zo sun haɗa kai da gwamnati domin a samu sauƙin kaya ga al'umma, su kuma su samu sauƙin sau kaya da wasu wurare su kawo sayar da ma al'umma. Sai masu hannu da shuni dole sai sun zo sun haɗa hannu da gwamnati domin su samu hanyoyin da za su bi su taimaka ma talakawa a gari. Sai su kuma al'umma dole sai sun bi doka da oda, domin duk abin da hukuma za ta yi, idan ba ku bin doka da oda, to ita ba za ta ji daɗin mulki ba, ko kuma ba za ku ji daɗin da aka mulkar ku ba. Don haka ina kira ga al'ummar jihar Sokoto, duba da na san cewa gari ne na tarbiyya, gari ne na ilimi, gari ne na biyayya. To ina kira ga al'ummar jihar Sokoto, irin halayen nan da an kasan su da su wajen jiha, to su riƙe, su ƙara riƙewa, su yi biyayya ga gwamnati, su ba ta goyon baya. Duk abin da ya zahi magani ne Allah, ba abin da sun gwamnati ba ta yi musu ba, to su roƙi Allah, shi zai tunhaye musu. Amma ina ba da shawara gare su su yi biyayya duk abin da za a yi, kan mutum mu yi ƙoƙarin ɗaukan mataki ga hannunmu, mu yi ƙoƙarin bin matakin doka. Allah ya taimake mu.
Aminu Abubakar Baraya Dambuwa kenan ya bayyana ra'ayinsa akan yadda jam'iyyar APC ke mulkin jihar Sokoto, Daular Usmaniya. Samira Dahiru Shuni daga tashar Amhar TV. A madadin Hafsat Abubakar Dambuwa ta tace muku wannan shirin.
Albishirinku al'umma, muna farin cikin gabatar muku da tashar Anhar TV wadda ke yada shirye-shirye a shafin yanar gizo, Facebook da YouTube da sauran sassa daban-daban na yanar gizo. Farin cikin ku shine burinmu. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu, kuma ku danna alamar ƙaraurawa. Labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin ayyukan da suka shafi aikin jarida duk a tashar Anhar TV a ƙarƙashin jagorancin kamfanin Baraya Communication and Information Technology Sokoto. Muna kuma horaswa akan sha'anin aikin jarida. Ku kasance da mu domin neman ƙarin bayani 07068463899. Mun gode da kuka kasance da tashar Anhar TV.